إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 12 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 17 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Kahfi, sannan ba mu gushe muna cikin tafsirin ko kuma kissar Annabi Musa alaihi salam da tafiyar da ya yi zuwa Alkhadir alaihi salam. Ga kaɗan daga cikin tambayoyi da za mu ansa. Wani yake cewa yana tambaya ne game da wasu da ya ga idan za su ɗago daga raka'a ta farko zuwa ta biyu ko raka'a ta uku zuwa ta huɗu, yakan ga suna dunkule hannu. To shi ne wai ke so ya san shin wannan sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama dan shi ma yayi, ko ko a'a ba sunna ba ce. A wannan dogara akan hannu yayin da mutum zai tashi sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba kuma a raka'a ta ɗaya ko ta duk sanda zai miƙe tsaye yana iya dunkula hannunsa ya dogara da hannayensa sannan ya miƙe tsaye. Wannan ya zo a cikin hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Abdullahi dan Umar, wanda al-Imam Tabarani ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Mu'jam al-Awsat, a hadisin Al-Azraq ibn Qais da yake cewa na ga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ma shi da mahaifinsa, ya ce na gan shi yayin da zai tashi a cikin sallah, ya'junu fi salati ya'tamidu alaihi idza qama, yana dunkula hannunsa yana dogaro akan hannun nasa yayin da zai tashi tsaye. Yace sai na tambaye shi game da abin nan da na ga yana yi, fasaltuhu an zalika fa qala ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya'jinu fi salah. Naga Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana dunkula hannunsa yayin da zai miƙe tsaye a cikin sallah. Wani hadisi Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya hassana shi a cikin littafin Tamamul Minna da wasu daga cikin littafansa. Hadisi ne hasan. Saboda haka yayin da mutum zai tashi idan ya dunkula hannunsa ya dogara a kansa ya miƙe, wannan ya yi sunna. Rashin yin haka ba laifi ba ne, kuma ba abu ne da yake ɓata sallah ba, illa iyaka mutum yana samun ladansa, wato cikar gwargwadon cikar sunna a cikin sallarsa, gwargwadon cikar ladansa, gwargwadon yadda ya rage wani abu na sunna, gwargwadon yadda ladansa ya ragu, amma ba wai yana lalata sallah ba. Sai kuma wani wanda yake tambaya cewa wani ne ya biyo wani a guje, sai wanda aka biyo ɗin a guje ya yi wajen kan titi, haka ya jefa kansa cikin titi mai wani da mota ya kaɗe shi. To cikin suwa zai kafara, wanda ya biyo ɗin ko shi wanda ya kaɗe shi, wato waye kafara da diya take kansa? A mai mota yana yin kafara ko ya biya diya da kafara yayin da ya kasance akwai kuskure ta ɓangarensa. In an samu kuskure ta ɓangarensa, ko yaya ko kuskuren yake.
Wato ko da za a ce 70, 80 cikin 100 kuskuren wanda aka kaɗe ne, shi kuma yana da kuskure shi direban 20, 30, ƙasa da haka, sama da haka cikin 100. Matuƙar dai za a jingina masa wani abu na kuskure a cikin abin da ya faru, to ya shiga cikin alƙatlul khata. Saboda haka yana da kuskuren da zai sa a ce yayi kafara. Amma idan ya kasance ba shi da kuskure ko kaɗan, wato yadda mutumin ya taho, ko in ce yadda shi mai direban yake, ya kiyaye dukkan abin da ya kamata direba ya kiyaye a motarsa, ya tsare duk abin da ya kamata direba ya kiyaye a motarsa, yana tuka motar kuma yadda ya kamata, yana tafiya inda ya dace, bai karya wata dokar tafiya ko tuƙi ba wadda za a iya cewa a sanadiyarta ana iya samun haɗari, to sai kuma haɗari ya zo ya gitta, to a nan ba a cewa zai kafara. Wato kamar mutumin da yake tafiya da motarsa wacce ta cika ka'ida, birkinta yana ji, komai nata, tayoyinta lafiyayyu, sannan kuma yana tuƙi a irin yadda ya kamata mai tafiya a wannan gurin ya yi tuƙi, yana bin inda ya kamata ya bi, sai kuma wani ya zo ya shigo masa ko ya faɗo masa, to a nan ba a cewa ya yi kafara, saboda a nan ba shi da wani abu na laifi. Saboda haka idan wannan da aka biyo kawai ya jeho kansa, ba a cewa mai mota ya kafara, sai idan har an bincika aka ga cewa shi kansa mai motar a lokacin yana gudun da bai kamata ya yi shi a gurin ba, ta yadda da a ce ba wannan gudun yake ba zai iya riƙe motar ko zai iya kula da zirga-zirgar mutane, don akwai guraren da daman can ana sa ran mutum ko dabba ko yaro zai iya gittowa. Saboda haka akan sa alamomin hanya wanda suke nuna cewa mai tuƙi a nan ya yi taka tsantsan, saboda guri ne da mutane suke kai kawo, akwai yiwuwar kowane lokaci ya ga wani ya gitto masa. To kaga idan akwai waɗannan alamomin kuma sannan shi yana gudun da ya wuce kamata, to kaga a nan za a iya lizumta masa kafara. Shi kan wancan wanda ya biyo shi ba a cewa shi ne sanadiyar, saboda dan ka bi mutum ba sharaɗi ba ne kuma shi ke ya jefa kansa cikin mota, yana iya kaucewa shi kansa inda ya san watakila nan zai ba zai ma bi shi ba. Kuskuren na shi wanda ya jefa kansa ne ciki, in ya zama na shi kadai ne ta ɓangaren sa ne abin ya faru, in kuma a'a shi da direban a ciki, to direban shi ne zai yi kafara. Sai wani kuma da yake tambayar halaccin karɓar la'ada a kasuwanninmu da ake yi, ko dabba ka saya to baka isa ka ɗau dabbar ka ba sai ka biya wasu la'ada. To la'ada idan ta kasance dillali ya yi sa'ayi, wato ya yi wani kai kawo wajen ciniki, shi aka ba wa neman kayan. Misali kai ka zo kana son kaya a kasuwa, ka ce wani taimaka ka nemo min kayan nan, ya shiga ya fita ya yi kai kawo ya samo kayan, to wannan wani aiki ne da kana iya sallama sa kai, tunda ka ba shi aiki babu laifi dan ya ce ka sallame shi. Ko shi mai kaya ya ce ga kayana na sayarwa, ka nemo min masu saya, saboda haka ya yi ta tallata masa kayansa har ya samu masu saya ya kawo masa. To a nan kaga shi ma in ya nemi a biya shi wani haƙƙi na ɗawainiya da ya kai komo da ya yi, wannan babu laifi, yana da haƙƙi da za a bashi, saboda kuɗin da zai nema a nan muƙabilin wani abu ne da ya yi na wahala. Amma in kawai haka zaune yake a inuwa, mai kaya na zaune, mai sayan kaya ya zo suka yi ciniki aka gama, kawai tsulum ya ce sai an bashi kuɗi a cikin wannan ciniki, to wannan ba shi da wannan haƙƙin. In kuma da zai yi ƙwata da ƙarfi ta yadda zai tsare mai kaya ya ce ba zai sayar ba, ko mai sayarwa ba zai mai saya ba zai saya ba sai an bashi wannan kuɗin aka bashi ba tare da ana so ba, dan dai kawai a samu cinikin ya yiwu, to in ya ci ya ci haram. Saboda wannan kuɗi ne da ya karɓe shi muƙabilin ba komai yayi ba, kuma ba da san ran masu bashin suka bashi ba, kawai ba yadda za su yi da shi ne. Mutum yana zaune kawai ba shi da Aikin fari ba shi da na baki, sai dai idan an yi ciniki kawai ya ce a bashi la'ada. To irin wannan la'adar ba ta da tushe a musulunci. Dillal akwai shi, addilala akwai ta a musulunci, shine ka nuna wa mai kaya wanda zai sayi kayan shi domin ya saya, ko kuma ka nuna wa mai saya kayan abin da zai saya da inda zai samu, ka yi wannan ɗawainiya a sallame ka, wannan babu wani abu. Amma haka kawai mutum ya zauna a cikin inuwa, sai dai kawai in an yi ciniki ya tsaya a kan wanda suke masu ciniki ya ce sai sun bashi wani abu, wanda idan har ya matsa musu suka rasa yadda za su yi da shi suka bashi, to ba halal ya ci ba. To sai wanda yake tambaya game da wacce jinya ce za ta sa mutum ya ciyar bayan ya ajiye azumi, kuma ya ake ciyarwar. A duk sanda mutum zai yi rashin lafiya wadda za ta hana shi yin azumi, ko shi ya ga cewa yana buƙatar ya huta da azumin da yake yi, ya ajiye azuminsa, to abin da yake a kansa shine ya rama kawai. Wannan shine abin da yake wajibi a kansa. Babu maganar cewa in ya tashi ramawa kuma sai ya ciyar, domin izini ne Ubangiji ta'ala ya bashi don ya sauƙaƙe masa. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda duk yake mara lafiya a cikin ku ko yake halin tafiya ya ajiye azumi, to Allah ce sai ya biya a wasu kwanakin daban. Shikenan abin da Allah ta'ala ya dora masa shine ya biya a wasu kwanakin, amma bai dora masa ciyarwa ba. Saboda haka babu wata jinya da za a ce a dalilinta idan mutum ya yi bayan ya gama kuma sai ya ciyar, saboda asali sauƙi aka samu masa, ba wai laifi yayi ba ake masa horo. Yau a ce sai ya rama, kuma bayan ya rama din sai ya ciyar adadin azumin da ya sha, to ya zama horo ake masa kamar yayi laifi, tare da cewa kuma ba laifi yayi ba. Wani abu ne shari'a ta bashi dama ta yi masa ruksa ya kuma ajiye azumi. Saboda haka mutum kuma shi yake ganin wacce rashin lafiya ce zai ajiye azuminsa. Babu maganar cewa sai ya je wajen likita musulmi mai tsoron Allah ya auna shi ya ce eh ba za ka iya azumi ba, sannan ya halatta ya ajiye. Wannan duk matsawa kai ne, babu dalili a kansa. Shi kawai shi ne likitan kansa. Idan ya ga cewa azumin nan ba zai iya yi ba, shi kenan. In ya ga cewa zai iya yi, ya yi kayansa, shi kenan. Amma dai matuƙar dai abin da yake tattare da shi sunan shi marad, sunan shi rashin lafiya, to ya shiga ƙarƙashin faman kana minkum maridan. Ba wai sai idan rashin lafiya ce da idan yayi azumi zai mutu ba, ko in yayi azumi zai riƙa suma sannan ya halatta ya sha. A'a, kawai dai ya san da sani cewa in fa ya sha bashi ya sha, saboda haka zai dai biya. To kaga wannan zai ga cewa hutun jaki da kaya ne, matuƙar yana iya yi, to ai ba ma'anar kuma ya ajiye sannan ya tashi yin azumin sanda kuma kowa yake ciye-ciyensa, duk gidansu kowa bakinsa a buɗe, gara ya ma sanda kowa yake azumin. Haka in dai har akwai marar a tare da shi, to yana da damar ya ajiye abin nan ɗinsa. Maganar cewa ma sai ya je likita ya duba shi, ya auna shi, ya tantance shi, kuma likitan ya zama musulmi mai tsoron Allah, wannan duk sharaɗi ne wanda babu dalili a kansa. Sai tambaya ta ƙarshe wanda yake cewa na yi magana akan aiki da ilhama, cewa ba aiki da ilhama, mutum ya aiki da ilhama cikin abin da yake shari'a ba ta zo da shi ba. To shari'a ba ta zo da abu ba, kawai mutum ya ji cewa an kinsa masa wannan abin a zuciyarsa cewa daidai ne, bara ya yi. Wannan wani abu ne da malamai suka ittifaki a kansa, ba wani abu ne wanda yake a magana ta wani banda wani. Ilham, hatta su kansu cikin sufayen akwai wanda sun yi rubutu akan haramcin yin haka. Sai yake cewa to yaya batun mahaifiyar Annabi Musa alaihissalam da Allah ta'ala ya ce ta sanya ɗanta a cikin ruwa, wato shine Annabi Musa alaihissalam, ta sa shi a cikin akwati ta jefa shi a cikin ruwa tare da cewa akwai yiwuwar ya mutu, kuma ta yi aiki da wannan. An ce kuma wahayin da aka yi mata ilhama ne, kuma ta yi aiki da wannan. Yana so ya ji ƙarin bayani dangane da wannan. Babu shakka Allah ta'ala ya ba mu labari cewa ya yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa alaihissalam lokacin da ta haife shi, a tsakiyar lokacin da Fir'auna da zabaniyawansa ake yawo gida-gida ana yanka 'ya'ya maza. Ta haifi Annabi Musa alaihissalam kuma namiji. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya ce ya mata wahayi, wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin. Allah ta'ala ce sai muka yi wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi cewa ki shayar da ɗanki, idan kuma kina jiye masa tsoro, fa alqihi fil yammi, to ki jefa shi cikin teku. Fala takhafi wala takhafi wala tahzani, kada ki ji tsoro, kada kuma ki damu, kada ki ji damuwa. Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin, za mu dawo miki da shi kuma za mu sanya shi cikin manzanni. To shine ta ɗauke shi ta jefa shi a cikin ruwa. Daga baya mutanen gidan Fir'auna suka tsince shi, aka kai shi gidan Fir'auna, kuma Allah ta'ala ya tashe shi a cikin wannan gida har lokacin da ya kai munzalin da Ubangiji ta'ala zai ba shi risala. To na farko game da wahayin da aka yi wa Ummi Musa, na'am, akwai daga cikin malaman tafsiri waɗanda suke cewa ilhama ce. Akwai wanda da yawa sun fassara shi da cewa wahayu ilham ne, wato an kinsa mata irin kinsa wadda Allah ta'ala ya yi wa kudan zuma, wa auha rabbuka ila nahli, irin wannan kinsa wacce Ubangiji ta'ala ya yi mata. An ruwaito daga Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi yana cewa qadhafna fi qalbiha, mun jefa a cikin zuciyarta. To amma idan muka dubi nassi, zahirin nassi, shin yana nuna mana cewa ilhama ce Ubangiji ta'ala ya mata kawai, ko a'a wahayi ne irin na mala'ika, irin wanda mala'ika zai yi magana da ita ya gaya mata umarnin Allah? Ibnu Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz ya kawo duka bayanan, ya ce kuma akwai yiwuwar ya zama na mala'ika ne Allah ya turo mata, ya gaya mata, ya umarce ta, kuma wannan umarni da ittifaƙin malamai bai sa ta zama annabiya ba, saboda ya ce malamai sun yi ittifaki cewa babu mace a cikin annabawa. Ya ce amma kasancewar mala'ika ya zo mata kuma ba lalle ne ta zama annabi ba, irin mala'ika da Allah ta'ala ya turawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa akwai al-abras, al-aqra, al'a'ma, akwai mai cutar albaras da mai cutar zabiya da makaho da Allah ta'ala ya tura musu mala'ika, wanda kissa ce sananniya, mutane guda uku da Allah ta'ala ya tura mala'ika don a jarraba su. Wannan aika musu mala'ika, mala'ika ya magana da su bai sa su zama annabawa ba. Idan muka duba siyakin ayoyin da Allah ta'ala ya yi maganar mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, za mu ga cewa yana kama da irin yadda Allah ta'ala ya aika wa Maryam alaihi salam mala'ika, fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya qalat a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Domin a cikin ayar za mu ga cewa Allah ta'ala ya wato ya gaya mata an ba ta umarni, an ba ta umarni an arji'i fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yam, ki shayar da shi, idan ba za ki iya ba ki jefa shi a cikin ruwa. Wala takhafi wala tahzani, kada ki ji tsoro, kada ki bakin ciki. Wannan ilhama ba a cewa ilhama an yi umarni, sai dai ka ji cewa bari in yi ko in yi kaza, shine ilhama, amma ba wai ka ji umarni ba. Shi yasa wasu suka ce bacci, a bacci ne ta gani, wato wasu suka ce a bacci ne ta gani, ta ji ana gaya mata haka. To amma a cikin kissa, a cikin ayoyin Allah yana nuna mana cewa ta ji cewa wannan abin daga Allah ne, Allah ne yake gaya mata haka. Domin Allah ta'ala yana cewa a ƙarshen ayoyin cikin suratul Qasas, faradadnahu ila ummi kay taqarra aynuha ko wala tahzan wa lita'lama anna wa'da Allahi haqq. Sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa Wa faradnahu ila ummihi kay taqarra aynuha, dan ta yi farin ciki, wala tahzan, kuma kar ta damu, wa li ta'lama anna wa'dallahi haqq, ta san cewa alkawarin Allah gaskiya ne. Wannan wali ta'lama anna wa'dallahi haqq yana nuna maka cewa ta san cewa alkawari ne Allah ya mata. Ba zai yiwu ba abin da yake ilhama ko mafarki haka ka ɗauka cewa alkawari ne tsakaninka da Allah. Dan kawai kayi mafarkin wani abu shikenan ka riƙa jin cewa Allah ne maka alkawari, ko kuma kawai wani abu ya ɗarsa a zuciyarka na za ka yi kaza, ka riƙa jin alkawari ne tsakaninka da Allah. Saɓanin a ce Ubangiji ta'ala ya turo mala'ika ne ya sanar da mutum, a nan ne zai riƙa jin cewa alkawari Allah ya yi masa. So kalmar ko jumlar wali ta'lama anna wa'dallahi haqq yana nuna cewa mala'ika ne Ubangiji ta'ala ya tura mata, irin yadda ya tura wa Maryam alaiha salam mala'ika. Aika wa Maryam mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam mala'ika, wannan bai sa ta zama annabiya ba. Allah ta'ala cewa yayi mal masihu Isa, mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa. Bai ce wa ummuhu nabiyya ba. Inda a ce annabiya ce, to da annabcin ya kamata ya faɗa, don yana sama da siddiƙanci. Cewa ummuhu siddiqa, mahaifiyar Annabi Musa siddiqa, Annabi Isa siddiqa ce, amma ba annabiya ba. Duk da cewa gashi Allah ta'ala ya gaya mana cewa ya aika mata da mala'ika. Ashe kaga kawai zuwan mala'ika gurin mutum ba shi yake nuna cewa ya zama annabi ba, sai idan an ba shi wani saƙo da aka ce ya isar wa mutane, ko kuma ga wata shari'a da aka ce ya aiki da ita, ko wani gyara da ake so ya kawo, shine zai mai da shi annabi. Akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, a hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake gaya mana cewa akwai wani mutumin da ya fita ya tafi ziyarar wani dan uwansa fi qarya. Ubangiji ta'ala sai ya sanya wani mala'ika a hanyar sai ya tsare sa. Fa arsalallahu lahu malikan fi madrajatihi ko ala madrajatihi, akan hanyarsa ta zuwa gidan ko alƙaryar ko wannan ƙauyen na wannan dan uwa nashi, sai Allah ya ajiye mala'ika. Da ya zo sai ya tambaye shi ina zaya, sai ce zai je ziyarar wani dan uwansa a wata alƙarya. Sai ya ce fa hallaka alaihi ni'matun tarubbuha, akwai wani abu na alheri ne da ya maka ko kake so ka haɓaka wannan alherin da ke tsakaninku? Shi ne ya ce a'a, ba abin da ke tsakaninsu illa kawai yana son shi saboda Allah. Sai ya ce da shi to ni manzan Allah ne zuwa gare ka, fa inni rasulullahi ilaika yukhbiruka annahu yuhibbuka kama ahbabtahu fi. Ni mala'ika ne Allah ya aiko ni in gaya maka cewa yana son ka kamar yadda kake son dan uwanka saboda shi. Kaga wannan bata mai da shi annabi manzan Allah. Rajulan zara rajulun akahu fi qaryatin, haka annabi ya fara, bace zara nabiyyun akahu fi qarya ba, zara rajulun akahu fi qarya. Saboda haka aiko wani mala'ika da umarnin Allah baya sa ya zama annabi. Saboda haka a nan cewa kawai mujarrad ilhami ne, kawai ilhama Allah ya kinsa mata, wannan ba dalilin da yake, dalilai suna nuna kishiyar haka, suna nuna ba ilhama ce kawai ba. A cikin suratu Taha Allah ta'ala da yana maganar ni'imomin da yawa Annabi Musa alaihi salam ce iz auhayna ila ummika iz auhayna ila ummika ma yuha, iz auhayna ila ummika ma yuha. Ka tuna lokacin da muka yi wa mahaifiyarka wahayi da abin da ake mata wahayi. Wannan ƙarfafa auhaina da ma yuha yana nuna cewa wahayi ne hakikatan na mala'ika, ba wai kawai ilhama bace Ubangiji ta'ala ya mata. Da Allah ta'ala ce wa idh auhaytu ila al-hawariyina, auhaytu ila al-hawariyina, anan wahayi ne da Allah ta'ala ya wa Annabi Isa alayhi salam ya sanar da su, saboda akwai annabin da yake tare da su ya sanar da su. Shi yasa duk sanda su ma za su yi nemi wani abu a wajen Allah suke nema a wajen Annabi Musa alaihi salam, shi kuma ya nema musu a gurin Allah. So haka kaga ba magana ce ta kawai an yi ilham, an yi aiki da ilhama ba. In ma da kuma za mu sauko Kan cewa ilhama ce kawai aka yi, ilhama ce kawai Allah ya yi mata ta ɗauki ɗan ta jefa shi. A nan ita ka amanta tana tsakiyar ta, wato ita bainar mafsadataini ne, wato ko ta baɗan a shigo a yanka shi, ko kuma ta yi aiki da abin da tunaninta ya bata cewa ta sa shi a cikin akwati, ta gyara akwatin yadda mutum ɗan adam zai iya rayuwa, ta sake shi a cikin ruwa, ƙila in ya fita gaba can inda babu mulki ko babu mutanen yaran Fir'auna, wani ya tsince shi ya je ya tsare shi. Ya fita bar shi su shigo gida su gan shi su yanka shi. Saboda haka kamar kai ne wani abu ya biyo ka, ko ka ji tsoro ga abin nan kana kan hawa na biyu ko na uku, wanda tana iya yiwa in ka duro kai rai, tana iya yiwa kuma wani abu ya faru ka mutu. Amma ka ga cewa shi abin da ya dirka ko ka kamar gobara, Allah ya kiyaye mu, ta tashi ta kama ɗaki, ka ga gadangadan ita gobaran nan fa ba maganar yiwuwar wai ka tsira, ɗakin nan zai cinye ka ga ka leƙo ta windo ka hango ƙasa, kawai ka yi bismillah ka suntumu. Kaga a nan ka irtikabu a khafid darare da kai, waccan mutuwa ce muhaqqaq, wannan kuma mutuwa ce muhtamala. Saboda haka in ma mun tafi cewa ilhama ce ta yi aiki da ita, anan ba ta yi wani aiki da ya saba wa shari'a ba, bare a ce ta ɗauki wani ilhama ta yi aiki da shi ya saba shari'a. Wannan idan har mun gamsu cewa ilhama ce, da kuma ni na fi gamsuwa cewa ba wai kawai ilhama ba ce aka yi mata, duk da cewa wasu daga cikin malaman tafsiri sun faɗi haka, amma ayoyin da suka zubi bayanin kissar sun fi nuna mana cewa wani alkawari ne da ta tabbata daga Allah yake, ba kawai ilhama ba ce. Za mu ci gaba da batu akan kissar Khadir alayhi salam, wanda ina fatan yau ya zama mun karkare wannan kissa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Kamar yadda muka yi bayani ko muke cikin bayani jiya lokaci yayi na hujjoji da malamai suka bayar dangane da cewa Annabi Al-Khadir alayhi salam baya duniya, kuma ba wani wanda zai yi da'awar cewa ya ganshi a yanzu a gaskata shi. A cikin irin hujjojin da malamai suka bayar akan wannan batu, ce akwai hujja ta Alkur'ani da sunna da ijma'i na masana manya-manyan malamai da kuma al-ma'qul, abinda hankali yake duba nunawa. Yana daga cikin abinda hujjar da hankali yake iya karba, cewa da a ce gaskiya ne cewa akwai wani mutum daga 'ya'yan Annabi Adam alayhi salam wanda zai rayu tun lokacin da aka haife shi har zuwa lokacin da Allah ya naɗe wato ƙasa, a ce an haife shi tun zamanin Annabi Nuhu, ko an haife shi tun zamanin Annabi Nuhu alaihi salam har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai naɗe ƙasa, a ce yana nan da rai, to babu shakka da wannan yana cikin manya-manyan ayoyin Allah ta'ala waɗanda suke masu ban mamaki. Da irin wannan sai kaga Allah ta'ala ya labarta mana shi Alƙur'ani, saboda Ubangiji ta'ala ya labarta mana abinda wanda Ubangiji ta'ala ya raya shi a alfa sanatin ila 50 ama, shine Annabi Nuhu alaihi salam, alfa sanatin ila 50 ama. To ina ga wanda zai rayu alafis sinin a ce ba a bada labarinsa ba. An ba mu labari a cikin Suratul Kahfi ɗin nan, an ba mu labarin waɗanda suka yi bacci shekara 309. Ubangiji ta'ala ya ba mu labarinsu, ba ce aka yi sun mutu ba, bacci suka yi, daga baya Ubangiji ta'ala ya tayar da su. Ubangiji ta'ala ya ba mu labarinsu.
Wanda ya mutu shekara 100 Ubangiji ta'ala ya ba mu labarin. To a ce akwai wanda yana da rai tun zamanin Annabi Nuhu alaihi salam ko ma zamanin Annabi Adam alaihi salam har zuwa lokacin da Allah ta'ala zai nade ƙasa, to da ambatansa ya zo cikin Alkur'ani don ya nuna girman rububiyya ta Ubangiji ta'ala. Shi yasa wasu daga cikin malamai kamar Ibrahim al-Harbi da aka tambaye shi game da wannan batu na cewa Annabi Al-Khadir alayhi salam an ce yana nan har yanzu da rai, ya ce ba wani abu ba ne wannan face shedan ne ya jefa wa mutane wannan tatsuniya. Kuma maganar cewa Khadir alayhi salam yana nan da rai har yanzu, wannan yana iya shiga ƙarƙashin qaulun ala Allah bila ilm, wanda alqaulu ala Allah bila ilm haram ne. Mutum yayi magana ya jingina wa Allah ta'ala ba da ilimi ba. Maganar cewa alqawlu ala Allah bila ilm haram, wannan abu ne da ba wanda yake ja akan wannan, kowa ya san wannan haramun ne. Maganar cewa rayuwarsa, maganar rayuwar al-Khadir alayhi salam cewa rayuwa ce mai zarcewa har zuwa tashi alkiyama, cewa wannan tana cikin alqawlu ala Allah bila ilm, wannan abin da zai tabbatar da haka shine ba a ambaci wannan alqur'ani ba, ba a ambaci wannan a hadisi ba, ba ijma'in al'umma ba ne akan wannan. Domin ga littafin Allah a gabanmu muna karantawa, a ina ne aka yi magana cewa Khadir yana nan da rai? Ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a gabanmu ana karantawa, ina ne aka samu wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya nuna haka? Kuma ga malamai na shi sun yi ijma'i akan cewa yana nan da rai. To da a ce an samu ɗaya daga cikin wannan, to sai a tabbatar da wannan, domin lamari ne na aƙida. Lamari ne a aƙidance za ka ɗauke shi, abinda za ka ɗauke shi a aƙidance ba za ka ɗauke shi daga la'alla la'alla ba, sai ka samu wani abu tabbas wanda yake tabbatar da shi daga Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ijma'in al'umma. Gayar abinda masu cewa yana da rai suke riƙewa shine labarurruka da ake samu na cewa wani ya ce ya ga Khadir. Ibn al-Jauzi alaihi rahmatullahi ya ce abin mamaki, shin wai Khadir ɗin nan wata alama ce yake da ita da waɗannan da suke cewa sun ganshi, idan sun ganshi suke gane shi da ita? Har wasu su rudu da cewa wani ya ganka ya ce da kai ni ne Khadir, kuma ka yarda da shi. Ya ce babu shakka duk wanda zai gaya maka haka, ka haɗu da wani ya ce maka Khadir ne shi, to wannan magana ce da yake faɗa babu wata hujja a kanta, bai kamata kai mai tunani mai hankali ka yarda da shi ba. Ta yaya za ka yadda cewa gaskiya gaya maka ba ƙarya ba? Cikin hujjojin da Ibn al-Jauzi ya ambata a cikin littafinsa yake cewa Khadir alayhi salam ya zaɓi ya rabu da Annabi Musa ibn Imran kalimar Rahman, wanda Allah ya magana da shi. Ya ce haza firaqu baini wa bainika, wannan rabuwar mu ce ta zo, lokacin rabuwa ne tsakanina da kai yayi. To wanda ya ce ba zai ci gaba da tafiya da Annabi Musa alaihissalam ba, ya ce kaifa yarda li nafsihi bi mufaraqatihi limithli Musa thumma yajtami'u bi jahalati al-ibad al-kharijin 'an ash-shari'a. Ta yaya mutumin da ya zaɓi su rabu da Annabi Musa alaihissalam kuma a ce shine yake haɗuwa da wasu jahilai waɗanda ba sa bin shari'a, allazina la yahduruna jum'atan wala jama'a, mutanen da ba a ganin su a sallar juma'a ballantana a jam'i na yau da gobe, wala majlisa ilmin, ba a ganin su a wani majalisi na ilimi, wala yarifuna min ash-shari'ati shay'an, ba su san komai ba dangane da shari'a. Wa kullum minhum yaqulu qala al-khadr wa ja'ani al-khadr wa awsani al-khadr, kuma kowa daga cikin su sai ya riƙa cika baki yana cewa Khadir ya gaya mun, Khadir ya zo guri na, Khadir ya mun wasiya. Yace fa ya ajaban lahu, yace abin mamaki ga al'amarin Khadir ɗin nan, yufariqu kalim Allah, ya rabu, ya zaɓi rabuwa da Annabi Musa wanda Allah ya yi magana da shi, wa yaduru ala suhbatil juhali, kuma ya dawo yana abotaka da wasu jahilai, wa man la ya'rifu kayfa yatawadda wa la kayfa yusalli, wanda ma bai sanya zai yi alwala ba ko ya zai yi sallah. Ci abin mamaki inda a ce hal Khadir zai rabu da wani, to ba zai rabu da Annabi Musa bai dawo yana yawo tare da waɗannan mutane. Saboda galibi waɗanda suke faɗar irin waɗannan sai ka samu mutum ba shi da wani abu na sanin shari'a, daidai da alwala bai iya ba, amma kuma sai koma gefe ya ce shi sun haɗu da Khadir, ya ba shi wuridi, ya ba shi zikiri, ya ba shi kaza, ya ba shi kaza.
To sannan yake cewa al'umma duka ta yi ijma'i akan cewa duk wanda zai ce ni ne Khadir, da zai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu kaza wa kaza, lam yultafat ila qawli. Wanda zai zo ce ni ne Khadir, da zai ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza wa kaza kaza, ba za a saurare shi ba, ba za a kafa magana hujja da magana sa a addini ba. Sai dai a ce da shi, me yasa baka je gurin manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallam kai masa mubaya'a? Sai dai in shi ya kai zindiƙancin da zai ce ai manzon Allah ba a aiko shi guri na ba. In ko har ya faɗi haka to ya kafirta. In har shi Khadir ɗin ne to ba zai faɗi haka ba. In ko har zai faɗi haka ya kafirta. In kuma har shi ɗin ne da gaske to ya aka yi bai je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Shi yasa suka ce da a ce yana nan da rai to da sai ya kasance dole ya halarci majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna da shi, ya yi karatu a gabansa, ya taimaka masa, an fita jihadi tare da shi, ya yi sallah a bayansa. Dukkan wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sa sahabbansa su yi masa, shi ma yana ciki ana yi da shi. Ya ci to ba a samu wannan ba. Kaga maganar kuma wani zo yana laɓewa yana cewa mutane shi Khadir ne, ko kuma a'a shi ya ga Khadir, wannan magana ce a bar watsarwa, bai kamata a waiwaye ta ba. Yace da a ce yana nan da rai, lakana jihaduhu al-kuffara wa ribatuhu fi sabilillah wa maqamuhu fi as-saff sa'atan wa huduruhu al-jum'ati wal jama'ati wa ta'limuhu al-ilm afdalu lahu aw afdala lahu bi kathirin min siyahatihi bayna al-wuhush fi al-qifar. Ce da a ce yana nan da rai, to da ya fito a yi jihadi da shi ga kafirai, yayi ribadu, yayi dako fi sabilillahi, ya tsaya a sahu a yi sallah da shi ko da tsayuwa ta sa'a ɗaya, ya halarci sallar juma'a, ya halarci sallar jam'i, ya koyar da mutane ilimi, to da wannan ya fi masa falala sama da ya riƙa yawo a cikin daji tsakankanin namun dabbobi. Ai abin da suke faɗa, ai ya fita daga cikin jama'a, yana cikin daji, a daji ake haɗuwa da shi. Saboda mai in har ya kasance shi ne Khadir ɗin da gaske, ya fito ya yi ayyukan alkhairi tare da musulmi mana, don mai zai riƙa ɓoyewa baya fitowa yana karantar da al'umma? Ya kamata a gan shi a majalisun ilimi, ya kamata a ce ma yana da darasi, yana da darasi a Bauchi ko a Kano wanda za a riƙa halatta a ce za mu je darasin Khadir alaihi salam. To da akwai shi da duk muna can, ba wanda zai buɗe darasi. Allah, to ga darasin annabi, waye zai zauna yana wani darasi? Sai da in shi annabin ne ya aike shi, to kuma wannan ba zai saba masa ba. Yace to ya zai riƙa yawo a daji ya bar waɗannan ayyukan kirki? Yace to kaga wannan ma kawai masu faɗar irin wannan ba su san cewa su kansa suke ba, suna aibanta shi, suna su kansa ne, suna aibanta shi. Shi yasa Ibnu Hajar alaihi rahmatullah a cikin littafinsa Az-Zahrun Nadir ya ce mafi ƙarfin dalilai guda biyu waɗanda suke nuna maka cewa Khadir ɗin nan baya duniya, na farko rashin samun daidai da rana ɗaya ya kai wa manzon Allah ziyara a gidansa ya zauna da shi. Inda a ce yana da rai to da an samu wannan, da su sayyidina Abubakar sun gaya maka, Sayyidina Umar, ballantana su Abu Huraira, da yanzu sun rawaito mana. Abu Huraira kullum yana jikin manzon Allah tun da ya shigo Madina. To da wata rana ya shiga abin nan, ku duba mala'ika ya zo ya yi tambaya, ba an gaya mana ba? Mala'ika Jibrilu da ya zo hadithu Thani, kana islamiyya ma ana karanta maka wannan, innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. To da a ce Khadir ya irin wannan zuwan, me zai hana shi a ba da labarinsa? Amma babu wannan. Yace to wannan kwakwaran dalili ne da yake nuna cewa wannan magana ta cewa yana nan dare a bar ayi watsi da ita ce. Shi abu na biyu kuma, a ce shi kadai Ubangiji ta'ala ya aje shi bai karɓi ransa ba tsawon waɗannan shekaru, kuma ba tare da an samu wata hujja a cikin Alkur'ani ko a sunnar Annabi ta nuna haka ba. In har za a samu shi kadai Ubangiji ta'ala ya masa wannan, to za ka samu wani abin da zai nuna maka haka. Amma kawai ya zama na sai ka maka me shi, to wannan shi ma kawai dalili ne da yake tabbatar da haka. Ya ce to idan muka gane haka, za mu tabbatar da cewa Khadir alayhi salam abin da zai za ta fi nutsuwa da shi shine baya duniya. Wannan shine ra'ayin da Ibn Hajar al-Asqalani ya rufe maganganunsa da shi a cikin littafinsa Az-Zahrun Nadir. To idan muka fahimci haka, za mu sani cewa babu shakka Khadir na farko annabawa ne daga cikin annabawan Allah da Allah ta'ala ya masa wahayi, ya bashi wasu hukunce-hukunce na musamman waɗanda Annabi Musa alayhi salam a lokacin bai san su ba, bai san tafsiru asbabiha ba, bai san dalilan da yasa Annabi Al-Khadir yayi waɗannan hukunce-hukunce ba. Kuma Al-Khadir alayhi salam, a bisa abin da muka yadda shine aqidar mu, ya mutu ya koma ga Allah tun jimawa. Maganar cewa kuma ana haɗuwa da shi, ko dai ya kasance mai faɗar haka shi ma ya san ƙarya yake yi, ko kuma a'a, ya haɗu da wani shedani ne ya ce da shi ni ne Khadir, shi kuma ya yadda ya karkatar da shi daga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Don haka abin da hulatul mutasawwifa, wato masu tsatsauran ra'ayi cikin harkar sufanci, suke riƙe da shi na karkasa addini zuwa ga aqidar ga cewa akwai ilmul batini, akwai ilmul zahir, ko akwai ilmul shari'ati, akwai ilmul haqiqati, suna dogaro da wannan. Babu shakka idan har muka fahimci kissar Khadir alayhi salam da matsayinsa da kuma dangantakarsa da Annabi Musa alayhi salam da abin da ya zo da shi, za mu gane cewa wannan abin da suke riƙewa ba hujja bace. Kuma Annabi Musa alayhi salam yana bisa wani ilimi wanda Allah ta'ala ya sanar da shi a lokacinsa na shari'a. Annabi Khadir alayhi salam shi ma yana bisa shari'a, ilimin da Allah ta'ala ya sanar da shi. Amma maganar da suke cewa shi Khadir yana da ilmul batin ne, shi yasa Annabi Musa alayhi salam da ya ga wani abu a wajensa na zahiri yake masa inkari, da wannan suke halattawa waɗanda suke ganin waliyai ne cewa za su iya fita su fice daga bin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam da da'awar cewa su ilimin baɗini suke kai ko ka su suna kan haƙiƙa. Babu shakka wanda duk yake da hankali ko yake da wani ɗosa ne na ilimi ya san wannan magana ƙarya ce. Ƙissar Khadir, kamar da Ibn Taymiyyah yake cewa, ƙissar Khadir tare da Musa lam takun mukhalifatan li shar'i Allah wa amrihi, bata saba wa shari'ar Allah ba, bata saba umarnin Allah ba. Yace bal ma fa'alahu al-Khadir huwa ma'murun bihi fi shar'i, abin da Khadir ya aikata shine abin da shari'a ta yi umarni da shi, bi sharti an yu'lama min maslahatihi ma alimahu al-Khadir, amma da sharadin mutum ya zama yana da ilimin da Khadir yake da shi na maslahar wannan abu. Fa innahu lam yaf'al muharraman mutlaqa, ya ce kwata kwata bai aikata haramun ba. Wannan fasa jirgin ruwa da yayi, da kashe yaro da yayi, da tsayar da wannan garin da yayi, bai saba wa shari'a ba. Fa inna itlafa ba'd al-mal li salahi aktharihi huwa amrun mashru'un da'iman. Shari'a ta yadda a lalata wani ɓangare na dukiya domin a kuɓutar da sauran dukiyar. To inda za a ce ga dukiya, in aka bar ta gaba ɗaya za ta salwanta, amma in aka haƙura da wani ɓangare za a iya kuɓutar da wani ɓangare, to sai a salwantar da ɓangarenta don a kuɓutar da sauran. Shi kamar a ce gobara ce ta tashi, babu yadda za a yi a kashe gobarar nan sai an faffasa wunduna, an lalata katangar, an yi waye, an yi waye, to sai a faffasa. Kaga dukiya ce ake lalatawa, amma dan a kuɓutar da gidan. In ba haka ba to gidan duk ya ƙone, a rasa wundan, a rasa komai. Amma ana son a kuɓutar da gidan sai an bata wasu ɓangare nashi, to sai a yi haka. Ai shari'a ta zo da wannan, ba wani abu ne da ya saba shari'a. Don haka dan Yahuda musu jirgin ruwa domin su kuɓuta da jirgin ruwan su kada a ƙwace. In yaso in suka koma gefe su liƙe kayan su, wannan bai fi musu zama maslaha ba akan duk su rasa jirgin ruwan. Saboda haka me yayi wanda ya saba shari'a? Kai a shari'a ka ba za ka yi haka ba, a shari'a ka ba za ka yi haka ba, za ka yi. Saboda haka kaga a nan bai wani abin da ya saba shari'a ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa qissar Musa da Khadir alayhi salam laysa fiha mukhalafatu li shar'illah, babu wani abin da ya saba shari'ar Allah a cikin ta. Yace fa innahu la yajuzu li ahadin, la yajuzu qattu li ahadin, la nabiyyin wala waliyyin, an yukhalifa shar'a Allah. Ce babu wani wanda ya halatta gare shi, annabi ne ko wali ne, ya saba wa shari'ar Allah. Sai dai akwai wani abu da mutum zai sani wanda zai yi wani abin da wanda bai san abin ba zai zata ya saba wa shari'a, amma da zarar ya san abin kuma zai fahimci bai saba wa shari'ar ba. Yace kamar mutum ne ya shiga gida, a ga yana ɗaukan abin da yake cikin gidan. Ya shiga gida sai aga kuma yana kwasar kayan gidan, ya ɗau wannan, ya ɗau wannan, ya ɗau wannan. Yace wanda bai sani ba zai ce Yana sata. Wataƙila shi kuma yana da izini ne daga mai gidan cewa in ka shiga gidan nan duk abin da ka gani ya yi maka ka ɗauka. Suna tare da wani sai ga yana ɗauke-ɗauke, ai zai ce yana sata. Amma da zarar ya zo ya masa bayanin cewa a'a, ai mai gidan ya bani izini dama in ɗauka, ya fahimci haka, kaga zai fahimci cewa ashe bai aikata haramun ba. To a zahirin aikinsa ya nuna haramun ne, amma kuma daga baya bayan an yi bayani ya nuna ba haramun ba ne. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Al-Khadir da Annabi Musa alaihi salam. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya nana ta irin waɗannan maganganu a gurare daban-daban a cikin littafinsa Al-Fatawa. Shi yasa yake cewa a wani guri ya ce wani daga cikin mu'mine zai iya keɓanta da ilimin wani abin da zai sa ya ga abin halal ne a shari'a, wal akhar la ya'lamu zalika sabab. Shi alhalin wannan mutum wani kuma shi bai san wannan sababin ba. Yace wa in kana qad yakunu afdala min al-awwal, koda kuwa yafi falala, wataƙila shi wancan da bai san sabab din ba, bai san dalilin da yasa wancan yake abin da yake yi ba, malamin sa ne ma, amma kuma bai sani ba. Yace mithlu shakhsayn dakhala ila baiti shakhsin, mutum biyu ne suka shiga gidan wani, wa kana ahaduhuma ya'lamu tiba nafsihi bit tasarruf fi manzilihi, ɗaya ya san cewa mai gidan ya yarda yayi abin da ya ga dama a gidansa, ko dai ya bashi izini baki da baki, ko kuma a'a a al'adance ya nuna masa ya iya yin wannan, sai a ga yana tasarrufi. Yace fa wa zalika mubahun fi shari'a, wannan ya halatta gare shi a shari'a yayi. Wal akharu la ya'lamu zalika sabab, amma ɗayan bai san da wannan ba, shi sai kaga ba zai iya tabawa ba. To ya ce wa kharqus safinati kana min hadha al-bab, kharqus safina huda wannan jirgin ruwan daga wannan babin ne. Yace shi Khadir ya san cewa a gaban su akwai wani basaraki azzalimi ya akhudhu kull safinatin ghasba, saboda haka maslahar da su kansu masu jirgin ruwan za su zaba a lokacin shine a huda jirgin ruwa. Shi yasa da muka zo tafsirin ayar a baya muka ce akwai yiwuwar ma suna ganin shi Yahuda ba su yi magana ba, don wasu suna cewa su ai shi ba a ganin shi sai ya ga dama, sai wasu suke ganin shi. Muka ce wannan ba dalili ba ne, babu wani abin da ya nuna ba a ganinsa, ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, saboda haka ana ganinsa. Shi yasa da suka zo ma suka gan shi suka ce ai wannan bawan Allah nan ne na kirki, ku hawo ku hawo, ba sai kun biya ba, inda ba a ganin shi ba san shi ba. Saboda haka akwai yiwuwar sun san shi da salaha, saboda haka yadda suka ga yana fasawa ba su yi magana ba, sun san dai wannan ba zai cuce su ba. Don haka shari'a ita ce fa shari'atu fi nafsi al-amri hiya al-amru al-batin, abin da yake na haƙiƙa shine shari'a, ba abin da alƙali yake zartarwa a zahiri ba. Alƙali zai iya zartar da wani abu a zahiri, amma shari'ar ba ita ce, amma ba shine daidai ba. Saboda haka aka ce hukuncin alƙali baya halatta maka haram, baya haramta maka halal. Hukuncin alƙali ba zai halatta ka kai wa alƙali kes ɗin da baka da gaskiya, amma ka fi wanda yake ƙaranka, wato ka fi shi iya bayani, ka fi shi kawo hujja, alƙali ya ce riƙe abin naka ne, wannan ba shi zai halatta maka baka ce alƙali ne ya baka. Saboda haka abin da yake fi nafsil amr shine abin da yake daidai. Abul Abbas al-Qurtubi game da kashe yaro mun yi magana a wancan lokacin cewa idan mutum shi ma wahayi ake masa irin yadda ake wa Annabi Khadir alayhi salam, to zai iya kashe wani da hujjar cewa zai zama mabarnaci a nan gaba. Amma haka kawai mutum duk iliminsa ba annabin Allah ba ne, ba ya da damar yayi wannan hukunci, wannan danyen hukunci. Saboda haka shi yasa malamai suka, shi yasa lokacin da Abdullahi dan Abbas a Najdatul Haruri yayi masa wannan tambayar, a iya kashe yara, ya ce in kana da ilimin da Allah ya ba wa Khadir sai kai. To za mu karkare da maganar da Abu al-Abbas al-Qurtubi ya rubuta a cikin littafinsa Al-Mufhim, juz'i na 6 shafi na 217, yake cewa zahaba qaumun min zanadiqatil batiniyya. Abu al-Abbas al-Qurtubi ba maliki ne kamar yadda muka faɗa a baya, malamin malikiya ne babba, kuma malami yake ga Abu Abdullahi al-Qurtubi wanda yake da tafsirin Al-Qur'ani mai girma shahararre. Yake cewa akwai wasu zanadiqatul batiniya, wasu 'yan batiniya zindiƙai sun tafi ila suluki tariqin yalzamu minhu hadmul ahkam ash-shar'iyya. Yace sun kama wata hanya wacce idan aka ƙyale su za su rusa shari'a gaba ɗaya. Yace hadhihi al-ahkam ash-shar'iyya inma yuhkamu biha ala faqalu hadhihi al-ahkam ash-shar'iyya inma yuhkamu biha ala al-aghbiya wal 'amma.
Dan suna cewa wai su hukunce hukuncen shari'an nan na zahiri wawaye ne ake wa shari'a da su da kuma gama gari. Wa amma al-awliya, amma waliyai, wa ahlul khusus da yan tubarkalla, fala yahtajuna ila tilka nusus, su ba sa buƙatar wani nassi, kawai gaba gadi abin da suka so shi suke yi. Bal inna ma yuradu minhum ma yaqa'u fi qulubihim, su abin da yake a zuciyarsu, abin da kawai ya zo musu a zuciya, shi Allah yake so su kawai. Yace wa yuhkamu alaihim bima yaghlibu alaihim min khawatirihim, ana musu hukunci da abin da ya fi rinjaye akan zukatansu ne. Qalu wa zalika li safa'i qulubihim ala al-akdari, wai suka ce saboda su a zukatansu babu kazanta, wa khuluha ala al-aghyari, kuma ba sa kawo wani ba Allah ba a cikin zuciyarsu. Fatatajalla lahum al-ulum al-ilahiyya, saboda haka suke samun ilimin da Allah ta'ala yake ba su a fili, wal haqa'iqur rabbaniyya, suke samun haƙiƙoƙi na Ubangiji. Fayaqifuna ala asraril kainat, saboda haka sukan san abubuwa da sirrin su yadda suke. Wa ya'lamuna ahkamal juz'iyyat, sun san abubuwa filla filla, daki daki. Fayastaghnuna biha an ahkamish shara'i wal kulliyat, saboda haka ba sa buƙatar wasu hukunce hukuncen shari'a ko wasu hukunce hukunce a dunkule. Kamar tafaqa lil Khadr, suka ce kamar yanda al Khadr alayhi salam yake shi ma da irin wannan. Fa innahu istaghna bima tajalla lahu min tilka al-ulum amma kana inda Musa min tilka al-fuhum. Suka ce Khadir saboda ya taka wannan matsayi, shi ma sai ya zan baya da buƙatar shari'ar Annabi Musa saboda fahimtar da Allah ya sa masa a cikin zuciyarsa. Abu al-Abbas al-Qurtubi ya ce to wannan hanya ce ta zindiƙai, hanya ce ta zindiƙai masu so su rusa shari'a. Yace wa hadha al-qawlu zandaqatun, ya ce wannan magana zindiƙanci ne, wa kufrun yuqtalu qailuhu, ce kafirci ne, wanda yake da wannan magana ya halatta alƙali ya kashe shi. Wala yustatabu, ba ma zai nemi tubansa ba, li'annahu inkaru ma alima min ash-shara'i, domin yana inkarin abin da shari'u suka zo da su gaba ɗaya. Fa inna Allah ta'ala qad ajra sunnatahu, ya ce domin Allah ta'ala ya gudanar da sunnarsa, wa anfadha hikmatahu, ya gudanar da hikimarsa, bi anna kalamahu la tu'lamu illa biwasitati rusulihi as-sufara'i bainahu wa bain khalqihi, cewa maganar Allah ba a iya saninta sai ta hanyar 'yan saƙonsa wanda yake turowa tsakaninsa da halittarsa. Wahumul muballighuna anhu risalati wa kalamahu, su ne masu isar da saƙon Allah ta'ala da maganarsa. Almubayyinuna shara'i'ahu wa ahkamahu, su ne masu bayanin shari'ar Allah da hukunce hukuncensa. Ce ikhtarahum lidhalika wa khassahum bima hunalika, Allah ta'ala ya zaɓe su da wannan aiki, ya keɓance su da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Hakanan Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Hakanan Allah ta'ala ya ce kana nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fihi. Da haka Allah ta'ala ya umarce su su yi masa da'a, ayi musu da'a a cikin duk abin da suka zo da shi. Kuma shari'a tana nan a kinshi, in ji Malam Abu Abdullahi Abu Al-Abbas Al-Qurtubi, ce shari'a tana nan a cikin yi musu da'a da koyi da su. Ubangiji ta'ala ya ambaci wannan a gurare daban-daban. Allah ta'ala ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula. Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi idnillah. Allah ta'ala ya ce fa bi hudahu muqtadi. Allah ta'ala ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce taraktu fikum amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnata nabiyhi. Na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun riƙe su ba za ku bace ba, littafin Allah da sunnar annabinsa. Wannan shine abin da ya tabbata a shari'a, ba abin da wasu jahilai suke da awarsa ba, da cewa su suna kan haƙiƙa ko suna kan ilmul batini, saboda haka suke halatta wa kansu abin da Allah ta'ala ya haramta musu, suke rushe addini, suke rushe abin da annabawa suka zo da shi. Babu shakka wannan ya ci karo da abin da Allah ta'ala ya tsayar da sammai da ƙasa na gaskiya a kansu, ya ci karo da dukkan abin da Allah ta'ala ya saukar na littattafai, ya ci karo da abin da Allah ta'ala ya aiko na manzanni, ya ci karo da abin da Ubangiji ta'ala zai tsayar na adalci a ranar gobe kiyama. Wanda ya bi Allah da manzansa ya shiga aljanna, wanda ya saba wa Allah da manzansa kuma ya shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Qalu ya rasulullahi wa man ya'ba? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani
Faqad aba. Saboda haka duk mai son ya shiga aljanna dole ya bi shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya zo abin da ya zo da shi. In ya saki wannan kuma, to babu shakka wannan ya nuna baya son shiga aljanna, ya ɗaukar wa kansa abin da ya ɗaukar wa kansa. Ubangiji ta'ala shine maganinsa. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure kuma, Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.